Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ya ba mu tsaraba na watan Sha'abana ga wata sallah mai girma. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan a cikin daren 1 ga watan Sha'abana, in ji Annabi Muhammadu, ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan ibadan shahidai guda 12,000, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala zai sa a rubuta maka ladan ibadan shekara 12. Annabi Muhammadu ya ce kuma za ka fita daga cikin zunubanka, Allah ya yi maka gafara, Allah ya shafe zunubanka gabaki ɗaya, kamar yadda ka fita daga cikin cikin mahaifiyanka ba ka da zunubi ko ɗaya, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma daga ran da kai wannan sallan ba za a ƙara rubuta maka zunubai ba har na tsawon kwanaki 80, in ji Annabi Muhammadu. Wannan darajar ne mun samu ne saboda albarkacin manzan Allah. Wannan sallah ana yin ta ne a rana a cikin daren 1 ga wannan watan na Sha'aban da za mu shiga. Nafila da ake raka'a 12, sallama shida. A kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, ƙul huwallahu kafa biyar. Shikenan, in dai kai haka za ka ga lamuni daga Annabi Muhammadu. Masoya Annabi, ku sharing dai kuma a riƙa liking, sabbin yan uwa masoya Annabi su amfana. Allah ka karfafe mu da wannan ibada, Allah ka taimake mu a cikin lamuranmu, Allah ka tsaya mana da tsayawan Annabi Muhammadu, Allah ka dafa mana cikin dukkanin al'amuranmu bi jahi Annabi. Allah, muna tawassali da matsayin manzo Allah, Allah ka.